To, zan iya ce abubuwa da yawa da ya faɗi, wasu yawanci sun faru. Yadda yana cewa za a zo a yi tashin hankali a nan Nigeria da Plateau da sauran wurare. Domin ko wuraren da muke tafiya ma, wani lokacin da mun je, sai a yi ƙoƙari ana jifa mu da duwatsu.
So ya yi magana ga tashewan hankali a Plateau da Nigeria.
Kwarai.
Me ya ce game da wannan?
Ya ce lokaci yana zuwa da ɗan uwa ba zai so ɗan uwa ba. Za a yi rikici a tsakanin juna. Waɗannan abubuwan da yake faɗi, yana faɗi ne domin za su faru.
A lokacin da kuna zuwa bishara yana faɗi wannan abubuwan.
Haka.
Yaya ne mutane sun karɓa maganganun da yake faɗa?
Ai mutane a lokacin suna gani kaman kansa ba daidai ba ne. Don musamman su Hausawa ko kuwa sauran kabilu wanda ke musulmi ba su yarda da abin da muke kawowa ba. Sun ga su bukatansu a yi musulunci kawai, suna gani ana so a rinjaye su, su koma addinin Kirista.
Akwai waɗansu a cikin Hausawan da sun yarda da shi?
An samu da yawa. An samu da yawa. Akwai wani ma da ya tuba, har yau yana da rai. Mutumin Zaria ne, ana ce da shi Dalhatu Abdu. Yana kuma aikin bishara. Ya yi ritaya, ya kai ya zama reverend, ya yi ritaya yanzu.
Shi marigayi Paul Gindiri, shi mutumi mai son kuɗi ne ko kuma shi mutumi mai son, in ce mulki ne?
A'a, zancen mulki bai dame shi ba. Zancen kuɗi kuma bai sananta ma kuɗi ba, sai dai ya yi aiki ya ciyar da kansa. Ba wai ya yi kwaɗayin kuɗin wani ba. Ba kuma yana aiki nan na wa'azi don ya samu kuɗi ba.
A rayuwar da ake yi yanzu, Baba, musamman a ce a ƙasan Jos, Yadda ake kashe-kashe da sauransu, da duk ma sauran Nigeria ma yanzu abun duk wutan ma ya kama gaba ɗaya.
Haka. Haka.
Yanzu in kana tsammani inda shi marigayi Paul Gindiri yana nan da rai a yau,
Haka.
Da mutane za su ji maganan da yake faɗi, da za su ce lallai maganan da da ka faɗi ɗin nan gaskiya ce, ko kuma da za su ce shi ne madadin abubuwan da suke faruwa yanzu?
Ko yanzu ba shi ma suna faɗi cewa abubuwan da da yake faɗi gaskiya ne. Mutane sun fahimci cewa abubuwan da ya faɗa gaskiya ne don sun gansu da idonsu.
Mun ji wai an yi kashe-kashe a nan kwanan baya, ko a ce Fulani ne ko?
A nan waɗanda suke kashe-kashe Fulani ne wanda ba su da shanu, sun haɗa kansu sun zama ɓarayi. Suna bin inda shanu suke su je su ɗiba, su kwana gudu da shi da dare. In kuma sun san gida mai kuɗi, sai su je su ce ya ba su kuɗi ko kuwa su kashe shi.
Wannan sabon abu ne ko kuma an yi zama haka da?
Wannan za mu ce da shi sabo domin da ba irin wannan hali. Mu da Fulani muna zaune nan lafiya.
Bari mu ɗan bari tukuna, ka ce stop. Stop.